Bana diwani na Ikisiru za mu tashi. Diwani na biyu kenan ko na uku ne? Na biyu ne ko? Daga Taisiru sai Ikisir. Na biyu, diwani na biyu a cikinta, domin bara muka fara farko ba mun sauke littafin gaba ɗaya. Sai a duba a kalilin ila abdi. Na'am.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا لمن والهدى ولي وداد العبد بك صفاؤها وملك من دار القلوب شفاؤها وزنك يا كينا أنامي بني متى ولم تجعل لي سنا وسناؤها فإنك يا ياسين دار محمدا أداك من المولى جليل سناؤها.
Tsarkin zuciya ne. Wa kana son ka samu jin daɗi, to ka samu son manzon Allah. In kana so ka zauna lafiya, ka samu son manzon Allah. In kana so ciki lafiya, baka lafiya, a jihu lafiya, samu son manzon Allah ka yi. Amma da ka haɗa shi da wani, kada ka haɗa shi da wani. Tabbatar annabi inda yake a zaune ba mai shiga wajen ba Allah ba. Ka sa can cikin zuciyarka, ba mai shiga wajen ba Allah ba. Nafa an fu'adi hubba Ahmadu gammawar karba wa tabbata fihi alqalba ay zikr ko wa shuqa wal luba. Abinda shi yake kenan, san manzo Allah ya kore komai, ya kore bakin ciki daga zuciyata, ya tabbatar da soyayya da tsananin imani da ƙauna ta Allah a cikin zuciyata. In kana so ka san Allah, Allah ya san ka, to bin manzon Allah dandana a samu dandana. Kada ka shagalta da wani. Wanda ya shagalta da wani mutum ko maki ko masoyi, ya tafi wajen manzon Allah da sauran aiki, bai koyi da annabi ba. Da annabi ya tafi wajen Allah, ga har burge Allah yi ba. Allah ya ce ma zagal basaru wa ma taga. Tun da annabi ya tafi wa wasu kallon wani hanya, ga mala'ika rabi wuta, rabi kankara, ga mala'ika mai kai 10, ga mala'ika mai kai 1000, ga mala'ika mai fukafukai 70,000, ga mala'ika mai fukafukai 100,000, amma duk ba su shagaltar da annabi ba. Kawai Allah yake kallo, har Allah yi masa shaida ma zagal basar wa ma taga. To haka mu kuma, shi da mu Allah dan annabi, mu shi da mu Allah yayi annabi ne dan kansa, mu kuma yayi mu dan annabi, ko ka gane ko ka gane. Gaba ɗayan mu dan annabi aka yi mu. Kaf ba abin da za ka yi na ibada ba annabi Allah ya karɓa. Yau da za ka zo ka zauna iya rayuwarka a duniya, kana sallah, kana azumi, kana hajji, kana zakka, amma babu annabi a zuciyarka, gaba ɗaya Allah sai ya dawo da kayanka kuma ya jefa ka a wuta. Don aljanna ba ta babanka ba ce, ta annabi ce. Yanzu muka faɗa da hasken sa aka aljanna. Amma da kuma abun mamaki, akwai wanda bai ibada ba kwata-kwata, bai taɓa sallah ba, bai taɓa zakka ba, bai taɓa hajjin ba, amma yana son annabi, yanzu yana aljanna. Akwai wanda shi duk ibada ma gaba ɗaya bai taɓa yi ba, amma baya da Allah ɗaya ne, ya da Allah ɗaya ne. Yana musulunta, jin daɗin imani, kawai sai faɗi. Yana faɗuwa, annabi ne ma yi masalla, bai taɓa zo sa goshinsa a ƙasa ba. Amma yau yanzu yana can an keɓance mar wucin gadinsa na aljanna, don sai annabi ya shiga. Yana na a wucin gadi a cikin aljanna kafin mai gidan mai wajen ya zo. To in ya zo sannan kuma kowa ya shiga, saboda ya yarda da Allah, ya yarda da manzon Allah. Dan ka gane cewa musulunci, ka yarda da annabi shine musulunci, ba ka yarda da Allah. To kai tsaya maka ji, wani ma bai yarda da Allah ba, an ba shi lada, kuma ana zaton zai tsira ranar kiyama saboda yana son annabi. Kuma sau ɗaya taɓa son annabin a duniya, Abu Lahabi. Abu Lahabi kashi kullum kana karanta ta bayyana, tsine masa ma ake yi kullum, ta kai ta bayyana. Amma yanzu Abu Lahabi yana nan a wuta, amma duk Litinin ana ɗauke ma azaba. Saboda na ranar ta Litinin aka haifi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yayin murna, wadda ta zo ma bishara an haifi annabi, ya ce ya yanta ta. Ko kun san ba dan Allah ya yanta ta ba?
Bai san Allah ba, ba ma musuluncin sannan ba dan Allah ‘yanta ta ba, dan nasabarsa, saboda baban annabi da shi uwa ɗaya uba ɗaya, shi yasa kawai ce ya ‘yanta ta, saboda wato matar ɗan uwansa ce ta haihu, shi ne wanda ya zo da bishara ya ce ya ‘yanta ta, baiwa ce. Don haka ne wannan abin da na wannan zumunci na soyayya, daga ranar kuma ya ga abubuwa daban-daban suna tahowa wanda babu mai irinsa. To tun daga lokacin kuma ya rinka sa gaba. Ko abin mamaki, tun daga ranar suna ya rinka gaba da babban masoyi, har ya bar duniya bai sake ƙauna ba. Wa amma duk da haka, saboda sun Allah ke wa annabi, wannan abin da Allah bai bar shi ba. Annabi ya ce ya ganci a cikin aljanna, ana ba duk Litinin ana haɗa shi da ni'ima, da shi da ba Dawud Ba'i ba, Hatimu Ba'i, Hatimu Da'i, shugaban masu kyauta a zamaninsa matun da annabi ya bayyana ko ba kowa. To shi ma saboda ba zamanin musulunci ya rasu ba, zamanin jahiliya ne, shi ma yanzu yana samun wannan saboda alheri da ke wa jama'a, yana samun alkhairi, shi ma yana cikin wutar, amma ga shi ba jin zafin wutar. To aka shi ma wannan saboda alƙawarin Allah yi ne zai sa duk wanda bai yarda da shi ba wuta, shi yasa kawai aka sa su a wutar, amma wutar ba sa jin zafin ta. Shi ko wannan Abu Lahabi, Abu Lahabi shi bayan a wutar, a bayan a wutar ma ba jin zafin. To duk Litinin in ya sa hannunsa a baki ke tsotsar abinci da nono da ruwa ta ɗan yatsunsa. Haka annabi sallallahu alaihi ya tabbatar. In aka duba tsaraba ta ne shekara 3 da ta ci saboda Rashad, za ga wannan hadisin a ciki, kuma yana nan cikin Siyarin Nubala. Siyarin Nubala yana nan a cikin, na ji mujalladi ko na biyu ko na uku ma. Littafi ne tarihi daban-daban na annabi sallallahu sama da kusan mujalladi kusan 9 ne ko 10, manya-manya. To tarihi na ciki, wanda kuma wanda in littafin ma in an duba sassala su duk irin mutanen ne.
ومدحك من داء القلوب شفاء.
Yabanka waraka ne daga cutar da take cikin zukata, ya Rasulallah. Yaban annabi maganin cutar da take cikin zukata ne. Shi ne mai wuce da yake cewa ja'alna madihal Hashimi surajina wa asma'u inda siqami ilajina. Mun sanya yaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wato fitila ce a gare mu, sunayensa kuma shine fitilan mu. Wa man misluna hadha rasulullah. Wai waye misalin mu ne? Wannan manzon fa shine namu. Kan ci ko babu misali, saboda wannan annabin mai wannan babbar darajar to namu ne, sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
وذكرك يا خير الأنام غنيمة.
Ambatanka ya bayyanta da kai babbar ganima ce.
وللمبتغي العليا سنا وسناء.
Kuma haske ne da ɗaukaka ga duk mutum da yake neman ɗaukaka.
فإنك يا ياسين.
Cewa kai ya Yasin.
طه.
Kai ne Baha, kai ne Muhammadu.
أتاك من المولى الجليل ثناء.
Yabo ya zo maka daga Ubangiji maɗaukakin sarki mai girma.
وقد خضع العرش المجيد لوقعته.
Al'arshi mai girma ya kaskantar da kai saboda taka shi da kai.
فإنك فوق الكائنات سماء.
Lallai kai sama ne a burbushin dukkan kasantattu. Shi kaɗai ne annabin da ya take sama ta dawo ƙasansa. Abin mamaki, sama ta dawo ƙasa, shi kuma ya sama. In ban da shi babu wani annabi ta ƙetare al'arshi, ko da hange sai dai hango ƙarƙashin al'arshi ko kafansa. Amma ka haye yau ga annabi zama ma iya haɗe a kai. To da buga nan nawa yi? Allah yana, Allah zai zauna kan gado ya huta ne? Waccan maganar da ta ce yadun lahi fawqa aydihim ita ce maganar wancan wa alal arshi stawa. Ko ne kun tafi kuna ta wahal da kanku.
وصلت بك الأرسال.
An ta ce ya ka aike masa, kai masa bigiri kenan. Shi ko ruwa ko makanin bi ilmi, ko ina da saninsa, babu inda babu Allah, kuma shi kaɗai ne. Shi yasa shi ko annabi sallama yana da bigire, sai dai yana kuma da mukamin da duk inda kake neman sa ka gan shi.
Daga baya ya samu wannan mukamin, tun shi kullum ci gaba yake annabi. Shi ko Allah inda yake haka yake, shi ke ba da ci gaban, shi ke ba da mukamin. Allah ba wata ibada da za mu yi mu kara shi, ba wani abu da za ka yi ka kare shi. Shi ne wadatacce, shi ne wanda ya wadatu gaban talikai gaba ki ɗaya. Wallahu ganiyun anil alamin. Na'am.
وصلت بك الأرسال.
Sannan kai ne manzannin Allah suka yi sallah tare da kai.
والكل كادم.
Kowa sai zama hadimin ka ne, wani ne ma ke riƙe mata takalmi, wani kuma ne ma yake gaishe shi, wani ma yake gyara masa wajen zama. Wata manyan mala'iku da manyan manyan annabawa su suke zama hadiman annabi.
من الحضرة العلياء أتاه علاء.
Kuma ɗaukaka ce ta zo masa daga hallara maɗaukakiya. Allah ya zo masa da wannan ɗaukakar ta cewa ana so a tafi da shi a abin hawa maɗaukaki.
خديمك إبراهيم.
Yau ga hadimin ka Ibrahimu.
يطمع فيك.
Yana kwaɗayi a cikinka.
يا كريم.
Ya mai karamci.
به للأنبياء أعطاه.
Ya annabin da da shi ne Allah ibada kyauta ga dukkan annabawa.
وأنت محيط بالشؤون.
Kai ka kewaye da al'amuranmu duka.
فلا أرى أنس على الحاجات.
Ba na ganin zan bayyana wata buƙata ta.
منك جناء.
Ai ya wadatu daga gare ka, kawai ka kalle ma ka zan gome.
عليك صلاة الله ثم سلامه.
Salatin Allah da amincin Allah ta wata gare ka.
صلاة بها ينفك عنه غطاء.
Salatin da duk wani rufi zai gushe gabarinsa idan muna ganin sa a sarari saboda alfarman manzon Allah.
عليك صلاة الله ثم سلامه.
Salatin Allah da amincin Allah ta wata gare shi.
بها ينجلي الظلماء.
Da alfarman wannan salatin duk wani duhu yaye.
ونيل هباء.
Sannan a ba mu kyaututtukansa.
عليك صلاة الله ثم سلامه.
Salatin Allah da amincin Allah ta wata gare shi.
مع الآل طرا.
Tare da 'ya'yan gida gaba ɗaya.
من حوته أباء.
Wanda a baya ta taro su.
فما لي مأرب.
Wannan wanda a baya ta taro su su ne ahlul baiti, su ike nufi, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya lulluɓe su da rigarsa a bayansa, da ya lulluɓe su ce, ya Ubangiji, waɗannan su ne ahalin gidana, Fatima ce da Hassan da Hussein da Aliyu ɗin, su ne lulluɓe da wannan bargon, su ne ahalin abai. Amma ya yi wa 'ya'yan Abbas haka, amma irin karanci ne na annabi, domin cikin jama'a ne ya ce, Aliyu, ina son ku zo gobe, ku zo ku same ni. Zo ku same shi, ya sa bargo ya zauna da su, da shi ɗin da Fatima ɗin da Hassan da Hussein, ya lulluɓe su, sai ya musu wannan addu'a. To duk bango sai da ya amsa, bangon gidan duk sai da suka amsa, suka ce amin amin, kowa yana ji. To bayan an yi haka, to magana ta ɗaiɗaita ko ina an ji. Su ko 'ya'yan Abbas, Abbas, matar Abbas Ummu Fadl ita ta shayar da Usaini. Sannan Abbas ammin annabi ne. Sannan annabi sai yana cewa gidan Abbas yana tsakanin gidana da na Annabi Ibrahim. Amina yana tsakanin gidana da gidan Annabi Ibrahim. Yana son sayyidina Abbas, baya so a taba shi. To kuma 'ya'yan Abbas suna nan da yawa, domin shi ma Husaini abokin kusanmu ne, tare suka taso, za ka tare suka sha nono kuma. Wannan shi ne dalilin sa irin kunya ta annabi, dan kar su ce su an bar su, kuma su ma ahlul baiti ne, domin ala Aqilu ne, ala Ja'faru, ala Abbas, ali Aliyu, su ne ahlul baiti. To Abbas yana cikin ahlul baiti. To gudun kada wani ɗan abu ya shiga zuciya kamar a ce ko an yi san kan, to duk da ce an so kaɗin daidai ne a nan, dan faɗi ma wace daidai da uwar kowa ba. To dan an yin ma babu laifi. To amma dan annabi ya cire wani abu daga ƙirjinsu kada su yi su shiga hallaka, domin duk wanda ya kudici annabi da wannan mummunan abu ya hallaka duk matsayinsa. Wannan shi ne da ya sa sai annabi sallallahu alaihi nan da ya ga alama a fuska sai ce, ina ice da sada abu, ina neman ku da kai ne ayanka duk ku zo ku same ni. Suka zo san komai ba, suna zuwa kawai mai gida sai ɗauko shi kuma rigarsa, ba waccan bargon ba ne, su kuma sai aka lulluɓa musu, su ma yi musu wannan addu'a. To shi kenan, su ma sai aka ji bango yana amin amin. To wannan suke alfahari sun samu wannan. Amma nan in dai ka ji an ce ahlul abai, to ana nufin Fatima, Hassan, Hussein da kuma Ali bin Abi Talib. Na'am.
فما لي مأرب.
Babu wata buƙata kwata-kwata.
غير المصطفى البدري.
In ba manzon Allah ba zaɓaɓɓe Watan nan kyakkyawa.
Wa fi ja'izatil ghairi.
A cikin kyautar wanda ba annabi ba.
Ma liya margabu.
Ba ni da kwaɗayi a cikinta. Kyautar annabi muke nema. Duk kyautar da ba annabi ba, to ba mu da kwaɗayi a ciki. Yasan zaka ba mu abu ba dan annabi ba, to ka riƙe kayanka. Ba mu so. Mu kawai namu na annabi ne. In na baka na annabi ne. In mun karɓa na annabi ne. Domin nima na annabi ne. Kuma kowa tun na ba annabi ku. Ko wani na ga bana ma da nije Madina na ɗauke ku gaba ɗaya. Na ce duk wanda iya da ni abokin karatunsa ne, to na ba annabi shi. Da haka da imaninka da kyautatawarka duk na ba mai gida ajiya. Duk gaba ɗaya. Duk iya da kai gaskiya fannin son kuma. Ni ban taɓa jin, wallahi ban taɓa jin malamin da iya haka ba. Kwata-kwata. Sau na san annabin yana ji. Yana ji wallahi. Na je na ce ya Rasulallah, zan bar wannan gari gashi zan tafi kuma. Wasannin za mu yi ban kwana ne. Na ce ba na son ban kwana da kai, dan ya zama dole. Amma duk da haka ba ban kwana nake da kai ba. Ya Rasulullah, baka ajiyar imanin wudadawa. A kare mana su, a riƙe mana su. Kowa ya cika da imani. Ba ma san ɗaya sarki ya ƙwace shi. Mun so kowa ya ji akan tafarkin da annabi ke kai. Akan abin da muke so kenan. To shi na ba ajiyar imani. Kuma in Allah ya mai cika alƙawari ne, annabi zai kare mana shi. Insha Allah. Dan ya san kowa. Duk ya san mu. San annabi sai dai ku ji ya karu. Amma ba ya ragu ba. In ma ya ragu ka saurara zai dawo. Ya ɗan baka ne ka je ka yi aure shi ne sai ya ƙyale ka. In dai baka ji to ya ƙyale ka ne ka tafi ɗan shaƙatawa. Eh, ka dawo. Eh, kawai. In da ma ana cin abinci ai ba a kashi. Ko kuma mutum yana cin abinci yana kashi? A sai da ake cin abinci cikin jama'a ma ake tula noma har da biya wata kusa. A sha a more. In ka ga ana neman ban ɗaki an samu awoyi ko shekaru. Goko. Da ya akwai wanda sai shekara shekara yake tsuguno. Ko wanda sai wata wata. A bayan Allah ba? Ya wurin ka ne? Ko wanda sai shekara shekara, akwai wanda sai wata wata. Kun manta cewa Usman dan Fodio na gaya muku ya shiga cikin ɗaki an kuya sa aka gine ƙofar ma gaba ɗaya, sai aka bata ga kwaɗe kurum. Da azumi, kullum sai dai a jefa ma gurasa kwaɗe. Har sai da watan ya ƙare sannan aka fasa. Saboda a sannan ne ya samu ganin annabi a farkon ganinsa da annabi. Ya abin da ke nema kenan, dan kama wani abu ya takartar da shi. Saboda haka yana ganin annabi sallallahu alaihi wasallam sai ce, shi kenan a zo a buɗe. Ana buɗewa wannan gurasa tana nan 31. To ina aka kashin? A ina aka fitsarin? Ai bayan Allah ba irin mu ba ne. Eh, ka ci ka ƙoshi kawai ka zauna kan abin nan. Ai ba a neman annabi da wasa. Aha.
Huwa kullu.
Shi annabi shine duka.
Minhu kullu.
Kuma duka daga wajensa take bayyana.
Baɗinan wa zahira.
Abin da ka sani a ɓoye ko a bayyane, to sifar annabi ke nuna maka. Laysa ala Allahi bi mustankirin an yajma'a al-alama fi wahid. Babu wa Allah inkari dan ya tara halitta gaba ɗaya cikin dunkule ɗaya. Allah sun salama shine duka. A ina jin jiya ne na muku fasararsa a kyan ko? Yawwa. Huwal kullu ma'ana shine duka. In ka ce huwa 11 ne, ha babba biyar ne, wo shida ne. To huwa ɗin 11 ne. Wala alifi na gaban waɗin al kullu alifin ɗaya ne. In ka haɗa 11, 12 kenan ga ɗaya. Lanjaye, wannan lanjaye na farko 30 ne. Kaulasan 20 ne. Idan ka duba ga 20 ga 30, 50, 50 ka haɗa da 12 zai baka 62. In ka ce lu kullu shine huwal kullu, to na laƙara ita kuma 30 ce. 30 ka haɗa da 62 zai baka 92. 92 ko mun jaye ne har saɓe mun jaye dal. Haka shine duka. Idan ka to kuma a siffar shugaba, idan ka ɗauko a sunayen annabi suna guda biyu, mun jaye biyu ne a ciki. A ramzu sagir, ramzu kabir, suna biyu ne. Mun jaye kai biyu ne a ciki. Mun jaye farko 40, Mun ja nabi 40, 40 da 40, 80 kenan. To hasa ɗaya takwas ne. Idan ka sa ma in ka duba ya zama 84 da takwas, 88. To dal guda huɗu ce. Dal babadu biyu sau biyu huɗu, to dal ɗin huɗu ce. To huɗu ka haɗa da 88. Na? To kaji shi ne daidai da huwar kullu.
Ya isa.
Annabi shi ne duka. Eh, in kuma ta juya ka ce uban duka. Eh, shi ya duka. In ka duba kuma a cikin na zaka ce ya duka. An ka duba asalin usul da muka karanta yanzu, komai ta cikin sa fita. A shagon uban duka. Da al'arshin da kursiyin da aljannar da wutar da mala'iku duk gaba ɗaya ta cikin annabi aka fitar da su. Haskensa. Na'am.
Fa baharu siwahu.
Kogin koma bayan kogin wanda ba annabi ba.
Ma lana fihi mashrabu.
To kaji abinda ba mu yi ci kenan, ba mu da abin sha a ciki. Duk kogin wanda ba manzon Allah ba, ba abin da za mu sha. To yasa kaga nake so ɗauke muku wasu ɗan duk da zamo kawai kowa ije kafa kai kogin manzon Allah. Dan kowa kogin annabi duk sai mun sha mun koshi, amma kamar ba a taɓa shi ba.
Fa min nurihi al-kawnani.
Duniya da lahira tana cin hasken manzon Allah.
Minhu tafajjarat qulubu jami'ir rusuli.
Daga cikin wajen annabi ne ilman gaba ɗayan manzanni da kaga sun gabata, to daga wajen annabi ta rinka bubbugowa.
Wal kullu yashrabu.
Kowa ya samu isha har yake bayani a ciki.
Fa Musa wa Ibrahim.
Kaka ce Musa saboda kaga sun zo a farko, da Musa da Ibrahimu din.
War ruhu kulluhum.
Da Annabi Isa dukansu.
Tawassala bil hadi al amini.
Duk da manzon Allah mai shiryawa suka yi kamun kafa.
Fa qurribu.
Aka kusantar da su.
Huwa al kamilu.
Annabi shi ne cikakken daraja.
Al mahmudu.
Annabi shi ne Mahamudu.
Was-su'ulu.
Annabi shi ne abin tambaya.
Wal muna.
Annabi shi ne abin buri.
Wa anta al habibu.
Annabi kai ne masoyin Allah.
Al mustafa.
Kai ne zaɓaɓɓe na Allah.
Wal muqarrabu.
Kai ne abin kusantarwa.
Wa qad shahida Allahu al azim.
Ubangiji mai girma ya shaida.
Bi annahu.
Cewa shi
Khuluq azimun.
Mai girma ne.
Khuluqun muhazzabu.
Da kuma ɗabi'a mai girma tatacciya Ga fiyayyen halitta.
Li khalqi. Alayhi salatu llahi summa salamu.
Salatun Allah da amincin Allah tabbata gare shi.
Salatan biha yanqadu lil abdi madalahu.
Salatin da abin nema zai jawo zuwa ga wannan bawa.
Alayhi salatu llahi summa salamu.
Salatun Allah da amincin Allah tabbata gare shi.
Fi kulli darfatin.
A cikin dukkan kyautawar ido.
Kazaka salamu.
Haka nan aminci.
Mislu miskin.
Misalin turaren almiski.
A wadi yabu.
Ko mafi kamshi daga almiskin.
Alayhi salatu llahi summa salamu.
Salatun Allah da amincin Allah tabbata gare shi.
Salatan lana kullal maqamati tajlibu.
Salatin da zai jawo mana dukkan mukamai.
Alayhi salatu llahi summa salamu.
Salatun Allah da amincin Allah tabbata gare shi.
Salatan lana bil mustafa al jadbu yakhsibu.
Salatin da wato kaka za ta zamo saboda alfarmar manzon Allah gare mu.
Alayhi salatu llahi summa salamu.
Salatun Allah da amincin Allah tabbata gare shi.
Ma ala ali.
Tare da 'ya'yan gida.
Wal ashabi.
Da sahabbai.
Daharan tuqarribu.
Wanda matuƙar zamani za ta kusanto da mu.
Tazakkartu man huwa lil wara kullihim qutu.
Na tuno wanda yake shi abinci ne ga dukkanin talikai, ba kan naman da shi ba.
Wa hum hajarun.
Duk wanda ka sani kowaye kowaye hajarun hajarun.
Hajar.
Dutse ne in ji shehu, ko mun yadda kowa dutse ne.
Wal mustafa.
Zaɓaɓɓen nan na Allah.
Alƙawu.
Babban jarumin nan.
Ya kutu.
Shi diamond ne, diamond ne shi.
Fa huwa tajalli zati.
Can sai yana magana akan wato Muhammadu basharun wa huwa kal bashar bal huwa kal yaqutu bainal hajar. Kaji dalili wannan baitin shi ne shehu ya shigar da nan, bal huwa kal yaqutu bainal hajar. Shi ne sa shi ce wato kulluhum, wato shi abinci ne dukkanin talikai, kuma duk wanda ka sani dutse ne, shi ko annabi diamond ne. To waccan baitin ne. Aha.
Fa huwa tajalli zati.
Annabi shine tajallin zatin Allah.
Bal huwa ainuha.
Kai wani wancan shine ainihin zati.
Fa mulkul ali minha.
Mulki maɗaukaki daga gare ta ne.
Kaza malakutu.
Haka da dukkan malakutu, abinda ba ka gani da ido shine malakutu. To daga idan mulki ya fito.
Lizaka sara.
Don haka ne ma kaga aka tafi da shi da dare.
Wal farshi mawdi'u nali.
Ko yawancin fara kudura ita ce wani taka takalminsa.
Wa min haibatihim.
An tauna kwarjinin mahallarar.
Qad anfana anhu khirritu.
Masanin hanya shi kansa ja da baya yi. Wanda tafi da shi din shi kansa wajen ya bai taɓa zuwa wajen ba, ya bace.
Lizaka wa sara yashqu al-hujuba.
Sai annabin shi kai ya zama ya tafi ina kece shamakai.
Duna muzahimir.
Babu wani abokin tarayya. Kaji cikin dole muzahimi ba mai turere ya ne wa tafi ya tafi la sharika lahu fi safarihi.
Wala.
Babu abokin tarayya a cikin tafiyarsa, shine dole muzahimi, ba wani mai turere ya da shi, wala kaɗai tilo ya tafi.
Wala
Wala kadimu, kai hadimin ma a ƙarshe babu shi.
Illa tasanna lahu litu.
Face ya juyar da bayansa gare shi, ya juyar da wuyansa gare shi. Duk wani hadimi na mala'iku gaban ya kasa takawa.
Dana fashe dana.
Kadai Ya kusanta, ya matsa, dole ya kusa, kaka ce mun yaya.
Fa innahu taqasara an hazaini kal jabarutu.
Duk wani jabarutu ya takaita bisa sanin yaya aka yi a wannan wajen. Fasiri zai baka da labarin, zai baka labarin shi ne. To shi kuma kunya Allah ba ta bace faɗa ba. Shi yasa Allah din ya ce sun ba da na fata na shi sai faɗa. Fa kana qama aw ghayra aw ba dan Allah ne faɗa ba, da gidan ba zai faɗa ba. Saboda kunyar Allah da ke ci. Sallallahu alaihi wasallam. To sai gashi Allah ya fasa fa. Summa dana fata dalla fa kana qaba qausain aw adna.
Fasirrun sara.
Mamaki sirri yana su ya tafi.
Lisirri.
Da sirri.
Bisirri.
Da sirri.
Wahadahu.
Shi shi kadai.
Fama tamma illa alhaqqu.
Babu kowa a gaba sai gaskiya.
Wasirru
Ita ko gaskiya ɗaya ce. Wa sirrin lahutu, sai sirrin lahutu. Allahutu halara ce ta Ubangiji. To abin shi ne sirrinta, shi ne sirrin lahi.
Fa ya laka min mar'a hunaka.
Ohoho, ya mamakin magana a wannan wajen.
Wa masma'in.
Mamakin ji a wannan wajen.
Hawa habibullahi.
Wanda duk masoyin Allah ya taro shi ya ji zancen Allah, ya ga Allah. Mamakin wannan daɗi.
War rusul ma utu.
Ka ji ko? Wallahi dukkan manzannin Allah ba ba su wannan ba.
A aina du'a?
Wa ake zancen Dura Sina?
Min za.
Daga wannan halarar.
Wa aina kalimuhu?
Wa ake zancen abokin zance Musa?
Wa aina allazina ja'a?
Wa ake zancen wanda ya gana sannan yana cikin cikin kifi?
Alaihi salatu llahi summa salamuhu.
Salatun Allah da amincin Allah tabbata gare shi.
Biha yashulu al-arzaqu.
Da alfarma wannan salatin arziki ya sauƙaƙa.
Wal aishu.
Rayuwa ta sauƙaƙa.
Wal qutu.
Abinci ya sauƙaƙa.
Alaihi salatu llahi summa salamuhu.
Salatun Allah da amincin Allah tabbata gare shi.
Fatashriqu min anwarihi al-ghurri nasu.
Ya zamanto gurru nasutu, hasken nasutu ya saka min amarihi daga cikin hasakunsa.
Salatun min ar-rahmani.
Salati ga Ubangiji Ar-Rahman.
Warrahamutu.
Ya tabbata da kuma salati ga zan sauran halittu.
Alaihi ma al-ali al-kirami.
Salati da wata gari ta da ƴaƴan gida masu girma.
Wa sahbihi.
Da sahabbansa.
Sama laka shauqun bil amini.
Samalaka shauqu bai ya tabbata gare ka da aminu ga aminu.
Alladhina fadbiru in.
Wanda itofi a cikin zuciyata.
Lahu ruhul aminu.
Wallazina fihi ruhul amin. Ba ni ba kenan cewa ruhu din wato wanda mala'ika Jibrilu itofi a cikin zuciyarsa.
Mata bu'ith.
Lokacin da aka aiko shi.
Alaihi salatu llahi summa salamuhu.
Salatun Allah da amincin Allah tabbata gare shi.
Ma'al ali wal ashabi.
Tare da 'ya'yan gida da sahabbai.
Ma hadithun hadath.
Hadas matuƙar abin da ke faruwa ya faru.
Alaihi salatu llahi summa salamuhu.
Salatun Allah da amincin Allah tabbata gare shi.
Min al-abdi Ibrahima.
Daga bawa Ibrahimu.
Wal ahda ma nakaf.
Bai warware alkawarinsa ba.
Fashghuli dhikrul Mustafa.
Dukkan shagalta ta ambaton manzon Allah.
Wa madihuhu.
Da yabon annabi.
Bihamdi ilahi.
Na gode Ubangiji na.
La fusuqa.
Babu fasikanci.
Wala rafath.
Babu kwakwasa.
Huwa al-abdu haqqan.
Annabi bawan Allah ne da gaske.
Wal anamu abiduhu.
Bayan Allah gaba ɗaya bayan annabi ne.
Kun liya ya mukutar.
Huwa al-abdu haqqan, shi ne bayan Allah na gaske.
Wal anamu abiduhu.
Sauran dukkan talikai bayan annabi ne. Da za ka yi kuma to ai tabbata Allah kamar annabi ba zai kunshe kowa, shi ko Abdullahi ne. Na'am.
Fa kun liya ya muqtaru.
Ba ka ganin dukkanin mandiyar mu kowa annabi yake nema. To ba su ba suna cewa matsalar tafiya illa kunta da huwa abdan, da ka zama bayan bawan kuɗi da ka zama bawan annabi, wanne ka fi so? To
Fa kun
ai kuna karanta ba akwai zabura ba, littafin zabura ɗin nan, littafin zabura sai ka ji kasuwar kurmi ka same shi, ba ka ji abin da suke faɗa a ciki? Ya uba da tanari da wata rahimi, ya ku bayan dinare da dirhamai. Ha, to kai ka yi ka zama bayan dinare da dirhami, amma ba za ka zama annabi ba. To in je kawai.
Fa kun liya ya muqtaru.
Shi kaɗai ne Abdullahi. Sau shi kuɗi bai dame shi, bai taɓa ajiye kuɗi don gobe ko jibi ba, sallallahu alaihi wasallama. Sam sam, shi kawai Allah yake bautawa, don motsinsa Allah, bai taɓa ganin wani bayan Allah ba, sallallahu alaihi wasallama. Na'am.
Fa kun liya ya muqtaru.
Ka zamo gare ni ya zaɓaɓɓe na Allah.
Kulli ladal jadal.
Ka zamo gare ni lokacin shiga kabari.
Wa kun li muhibbin fil umuri.
Ka zamo ga masoyi fil umuri, cikin al'amura.
Asriha.
Gaba ɗaya.
Agisu sari'a.
Ka taimake shi cikin gaggawa.
Ya karim.
Ya mai karanci.
Agis.
Ka taimaka.
Agis.
Ka taimaka.
Ladal qabri ma yus'alu al-abdu an
Lokacin da za a sa mu a kabari, sanda za a tambayi bawa a gare ku.
Fa qul qadimi.
Ka ci ai wannan hadimi na ne.
Washfa'alihi.
Ka yi ceto ga masoyinsa kuma masoyinka lokacin da za a tashe shi.
Alayka salatu llahi summa salamu.
Salatin Allah da amincin Allah tabbata gare ka.
Ini ya sharra sihiri.
Ka tsere da ni sharrin sihiri.
Inna fi nafas.
Idan mai tofi ya yi tofi.
Alayka salatu llahi summa salamuhu.
Salatin Allah da amincin Allah tabbata gare shi.
Adina makaliqil muhaimin.
Adadin halittar Ubangiji, ma'ana adadin abin da Allah ya halitta inda duk ya bayyana su.
Alaihi ma al kiram.
Salatin ya tabbata ga annabi tare da 'ya'yan gidansa masu girma.
Wa sahbihi.
Da sahabbansa.
Adida alladhi wafa bihi ruhu.
Adadin abin da ruhul qudus ya zo da shi.
Iz nafas.
Lokacin da itofi.
ياؤك منه الكون قد يتبلج ومن فيضك الجاء البكار تموج أحمد يا الأمين محمد عليك سلام لندن وملك جانب أمين به دعا بيننا ونربا.
Can Allah.
Sayyidi.
Ya shugaban nan.
Alaika salamun.
Amince ta fita gare ka ya Rasulullah.
دونه المسك يعرج.
Amincin ya zamanto koma bayansa ne turare mai tashin kamshi.
ومن ديبه داب الجنان.
Daga cikin kamshinsa ne aljanna ta yi kamshi.
ونشره.
Da kuma kamshinsa.
به فاه مسك.
Turaren almiski ke tashin kamshi.
والكبا.
Da turaren kiba.
وبنفسه.
Da turaren bansaji.
ومن حسنه هو الجنان.
Daga kyawunsa ne 'yan matan aljanna suka yi ado.
ومنه جلال ناره.
Daga gare shi ne Ubangiji wutarsa take ruruwa.
ومن علمه له العلي.
Daga cikin saninsa ne lauhin mahafuzu.
وجوده.
Da kyautarsa.
به.
Da shi ne.
وعليه الخلق.
A gare shi wato halitta.
نعم، والأمر ينسج.
Duk al'amarinsu ake saka shi.
لذاك سرى.
Don haka ne ya tafi.
والكل موضع ناله.
Duk wanda ka sani sai zuwa bigiran takalminsa ne.
فأكرم بخير الخلق.
Mamakin girman fiyayyen halitta.
من هو أبهج.
Wanda ke mafi kwarjini.
وشق له البدر المنير.
An tsago wata mai haske gare shi.
وأسبلت غمام.
Girgije ya zubo.
بودق.
Ya saki ruwansa mamako.
دائما يتسلسل.
Matuƙar dawama yana huda ƙasa.
عليه صلاة الله ثم سلامه.
Salatu Allah da amincin Allah ya tabbata gare shi.
يا فاز أحبابي.
Da shi ne masoya na suka ribanta.
وددي مزعج.
Kishiyoyi na kuma aka girgiza su.
عليه صلاة الله ثم سلامه.
Salatun Allah da amincin Allah ya tabbata gare shi.
سهل لسان الدهر.
Allah ka warware harshe na iya matuƙar zamani.
أتلجلج.
Ya zama ba zan yi gurya gurya ba.
عليه صلاة الله ثم سلامه.
Salatun Allah da amincin Allah ya tabbata gare shi.
صلاة لنا أنوارها تتبلج.
Salatin da haskensa, wato haskenta, wato ike tashin haske, ike kyalkyali da gare ta.
عليه صلاة الله ثم سلامه.
Salatun Allah da amincin Allah ta tabbata gare shi.
صلاة بها كل الكروب تفرج.
Salatin da dukkan bakan ciki za a yaye masa, za a yaye mana gaba ɗaya saboda alfarmarsa.
صلاة وتسليم.
Allah kai salati, Allah kai aminci.
من الطيب أعرج.
Mafi daɗi, mafi tashin kamshi na ɗibu daga ɗibul barkat.
عليه ما على آل الكرام.
Salati tabbata gare ta da ƴaƴan gidansa masu girma da sahabbansa.
وسابه. لقد فا فائه.
Wani turare mai tashin kamshi ya tashi kamshi.
من نشر آمد.
Daga kamshin Ahmadu.
فحرم إنه.
Don haka sai hana ni, wato hawaye masu kwarara sai suka hana ni yin bacci da dare.
تقطع أكبادي.
Hanta ta ta yanke.
بعشق.
Da tsananin shauƙi.
ومطمع.
Da kwaɗayi.
تنازعوا ياسون.
Sai wato yanke ƙauna irin ka ja in ja da shi.
فذاق الجوالح.
Ƙirjin sai ƙuntata.
حمدت إلهي.
Na gode wa Ubangiji na.
إذ بليت بودي.
Tun da Allah ya jarabe ni da bala'in san annabi. Allah na gode. Eh, mun gode. Na'am.
فمنه بدا للعالمين المصالح.
Daga gare shi ne duk wata nagarta ta bayyana ga talukai.
ونلت بي ما فات حدا.
Na samu abin da ya kurce ƙididdigewa daga wajen manzon Allah.
تفضلا.
Don fifiko daga wajen Allah.
حياتي دوبا.
Farin ciki ya tabbata ga rayuwata.
وهو موتي صالح.
Madalla kuma da mutuwata.
لك الحمد.
Godiya ta tabbata gare ka.
كل الحمد.
Dukkanin godiya.
شكرا.
Na gode.
وسليا على من لؤياه تطيب المدائه.
Allah kai salati bisa wanda da ganinsa ne yabo ike yin daɗi.
لك الحمد يا مولاي.
Godiya ta tabbata gare ka ya majibanci na.
حقا.
Da gaske.
وسليا عليه.
Ka yi salati a gare shi.
مدى الأيام.
Matuƙar kwanaki.
ما نائه.
Matuƙar mai kuka ya yi kuka.
مدى عبد الله.
Annabi bawan Allah ne.
أحمد.
Annabi Ahmadu ne.
حامد.
Annabi Hamidu ne.
تبدل لنا منه المنى.
Duk abin buri ya bayyana gare mu daga wajensa.
والمنائه.
Da dukkan kyaututtuka.
نفى عن ديوري كل بوس.
Ya kore duk wani kunci ga barin gidaje na.
وغمة.
Da baƙin ciki.
وطير.
Da canfi.
وشوم.
Da shu'umci.
قد تريها البوارح.
Wanda a wato shaho ike nunawa.
وألهمنا ذكر الإله.
Ya kimsa mana ambaton Allah.
ومدى من تكل لدى أدنى سناه القرائه.
Da yaban wanda duka baituttuka suke masu harasa masu azanci suke gajiyawa da mafi kuma bayan yabansa.
تبدل له ذات المهيمن.
Shi ne wanda zatin Ubangiji Almuhaimin ya bayyana gare shi.
ساذجا.
Ƙara.
وذلك مرمى.
Wannan shi ne abin neman da
كل عنه قواره.
duk masu azanci suka gajiya ga barinsa.
فذلك عبد العين.
Wancan ka annabi shi ne Abdul Aini.
سيد النقطة.
Amma shugaban nukuɗatu dugo ne. Abdul Aini ma'ana shi ne Abdul Ainin lahi, shi ne bawan haƙiƙanin Allah. Sayyidu nukuɗatin, amma shugaban gairun lahi ne. In kai ɗigo akan an bakin ya zama gairu, to shi ne sayyidu nukuɗatin. Duk wanda ba Allah ba ne, to annabi shugabansa ne.
بها حصلت للعالمين المرابح.
Da ita ne riba take saduwa ga talikai ga baki ɗaya.
عليه صلاة ربه.
Salatin ubangijin sai tabbata a gare shi.
حق قدره.
Hakikanin alƙadarinsa.
وما فاء عند الاختتام فوائه.
Matuƙar turare ya tashi ƙamshi lokacin da aka buɗe shi.
صلاة وتسليم.
Allah kai salati, Allah kai aminci.
بديب مدمخ.
Da turare mai tashin ƙamshi.
يومك ممن داره اليوم خوره.
Ya zama ya game ka daga wanda Gidansa a yau sunansa Kaulaha.
يؤمك يا خير البرية.
Wannan turaren ya game ka, ya fiyayyen talikai.
إذ نأت دياري.
Lokacin da gidana ya nisanta.
وحالت عنك تيماء سربخ.
Dajin da na samu ya tare tsakanina da kai.
وأذكر أرضا.
Ina tuno wata ƙasa.
مس جلدي ترابا.
Wanda fata ta ta shafi turɓayar wannan ƙasar.
ودبته مياها.
Wadda giyar ƙaunarta take dudduge ta da ni.
وصرت أؤرخ.
Sai na zo ina rubutawa.
بطيب أيام.
A mafi daɗin kwanaki.
بجنة طيبة.
A cikin aljanna ta zama.
وتذكارها عندي.
Ambatanta a wajena.
ألذ.
Shine mafi daɗi.
وأرسخ.
Ko mai tabbata.
ألا يا رسول الله.
Na'am ya ma'aikin Allah.
جد لي بعودة.
Kai mun baiwa da komawa zuwa garin na Sal'u.
وتهويني روائح تدمخ.
Ya zamanto wato wani ƙamshi da ke tashi, ƙamshi mai tashin ƙamshi, ya zama tuhini taraya ne.
إليك رسول الله أشكو.
Na kawo ƙara zuwa gare ka ya Rasulallah.
إنني أرتني شؤون.
Cewa al'amura sun bujiro min.
مسهن مؤرخ.
Wanda mai rubuta tarihi yake shafar su.
وإني أستسقي لأرضي.
Cewa ina neman shayarwa ga ƙasata.
وأرتضي بعلياك.
Ina ƙauna da ɗaukakarka.
يا ذا الغوث.
Ya ma'abocin taimako.
ما هو أشمخ.
Ina roƙon abin da ke mafi ɗaukaka daga wannan.
عليك صلاة الله ثم سلامه.
Salatin Allah da amincin Allah ta muta gare ka.
فإنك ملجأ الخلق.
Domin kai ne mafakar halitta.
إنك مصرخ.
Cewa kai ne mai taimako.
عليك صلاة الله ثم سلامه.
Salatin Allah da amincin Allah ta muta gare ka ya Rasulullah.
تشرق من ضوء المدينة خولخ.
Ya zama birnin na Kaulaha ya zama ya haskaka daga ƙamshinta.
صلاة وتسليم.
Allah kai salati, Allah kai aminci.
بطيب مدمخ.
Da wani turare mai tashin ƙamshi.
عليك مدى الأيام.
Ya tabbata a gare ka matuƙar kwanakin duniya.
بدءا.
Farko Da cikawa.
وختما.
Sai kawa Usman asal usul. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
عن علي بن أبي طالب.
Daga Ali dan Abu Talibi.
كرم الله وجهه.
Allah ya girmama shi.
أنه قال.
Cewa shi ya ce.
خلق الله نور سيدنا.
Allah ya halicci hasken shugaba.
صلى الله عليه وسلم.
Sallallahu alaihi wasallama.
قبل أن يخلق السماوات.
Tun kafin ya halicci sammai.
والأرض.
Kafin ya halicci ƙasa.
والعرش.
Kafin ya halicci al'arshi.
والكرسي.
Kafin ya halicci kursiyu.
والحجب.
Kafin ya halicci shamakai.
والجنة.
Kafin ya halicci aljanna.
والنار.
Kafin ya halicci wuta.
الدنيا.
Kafin ya halicci duniya. Kafin ya halicci lahira.
آدم.
Kafin ya halicci annabi Adam. Na'am.
وشيث.
Da annabi Shisu.
ونوحا.
Da annabi Nuhu.
وإبراهيم.
Da annabi Ibrahimu.
وسليمان.
Da annabi Sulaimanu.
وموسى.
Da annabi Musa.
وعيسى.
Da annabi Isa.
600
Da shekara 600,000.
وأربعة
Da shekara 24,000.
ثم خلق الله.
Sannan Allah maɗaukakin sarki bayan su sai halicci Hijabi 12.
12 حجابا. الأول.
Na farko.
حجاب القدرة.
Hijabin iko.
الأخرى.
Na biyu.
حجاب العظمة.
Hijabi na girma.
الثالث.
Na uku.
حجاب المنة.
Hijabul minnati.
الرابع.
Na huɗu.
حجاب الرحمة.
Hijabul rahmati.
الخامس.
Na biyar.
حجاب السعادة.
Hijabul sa'adati.
السادس.
Na shida.
حجاب الكرامة.
Hijabul karamati.
السابع.
Na bakwai.
حجاب المنزلة.
Hijabul manzilati.
الثامن.
Na takwas.
حجاب الهداية.
Hijabul hidayati.
التاسع.
Na tara.
حجاب النبوة.
Hijabul nubuwa.
العاشر.
Na 10.
حجاب الرفعة.
Hijabul rifati.
الحادي عشر.
Na 11.
حجاب الطاعة.
Hijabul ɗahati.
الأخرى حجاب الشفاعة.
Na 12. Hijabul shafa'ati.
ثم أقامه في
Sannan Allah sai ya zauna da shi a cikin hijabul qudrati.
12,000.
Ya zauna shekara 12,000.
وهو يقول.
Yana cewa.
سبحان ربي الأعلى.
Subhana rabbiyal a'la.
في حجاب العظمة.
A cikin hijabul azamati.
11,000.
Ya zauna shekara 11,000.
وهو يقول.
Yana cewa.
سبحان
Subhana alimin sirri.
وأخفى.
Wa akafa.
وفي حجاب المنة.
A cikin hijabul minna.
10,000.
Ya zauna shekara 10,000.
وهو يقول.
Yana cewa.
سبحان الرؤوف.
Subhana ra'ufur rahim.
وفي حجاب 9,000.
A cikin hijabul rahmati. Ya zauna shekara 9,000.
وهو سبحان الدائم.
Yana faɗa. Subhana Subhana man huwa da'imu.
لا يزول.
La yazulu.
وفي حجاب الكرامة 100,000 سنة.
A cikin hijabul karamati. Ya zauna shekara dubu ɗari Yana cewa.
وهو يقول. سبحان العليم الحكيم.
Subhana al-alim hakim.
وفي حجاب المنزلة 6,000 سنة.
A cikin hijabul manzilati. Ya zauna shekara 6,000.
وهو يقول.
Yana cewa.
سبحان ذي الفلك وفي حجاب الهداية 5,000 سنة.
Subhana dhil mulkil a'la. A cikin hijabul hidayati. Ya zauna shekara dubu biyar Yana cewa.
وهو يقول. سبحان رب
Subhana rabbil arshil azim.
وفي حجاب
A cikin hijabul nubuwa.
4,000
Ya zauna shekara 4,000.
يقول.
Yana cewa.
سبحان الله.
Subhanallahi wa bihamdihi.
سبحان الله.
Subhanallahi al-azim.
وفي حجاب ثلاثة
A cikin hijabul rifa'ati. Ya zauna shekara 3,000.
وهو يقول.
Yana faɗa.
سبحان
Subhanal malikil quddus.
وفي حجاب 1,000 سنة.
A cikin hijabul ɗawati. Ya zauna shekara 1,000.
يقول.
Yana cewa.
سبحان القديم.
Subhanal qadimul azali.
وفي حجاب الشفاعة 1,000 سنة.
A cikin hijabul shafa'a. Ya zauna shekara 1,000.
وهو يقول.
Yana cewa.
سبحان الملك المعبود.
Subhana malikul ma'bud.
وفي هذا المقام فتح عليه بما
A cikin wannan muƙami Allah ya masa fatahi
بما لا يفتح به على غيره.
Da abin da ba a yi fatahi da shi a bisa waninsa ba.
تحقق بما فاض عليه.
Ya sakankance da abin da ya kwararo gare shi Daga kyaututtukan ubangijinsa.
مواهب ربه. خيره.
Da alkhairinsa.
ورمز على ذلك.
Ya nuni misalcananka.
قوله عليه السلام.
Da faɗinsa alaihi salatu wassalamu.
لا يعرفني حقيقة.
Babu wanda ya san da haƙiƙa In ba ubangiji na ba.
غير ربي. حديث سلمان رضي الله عنه.
A cikin hadisin Salmanu, Allah ya kara masa yadda, ya ce.
هبط جبريل عليه
Jibril ya sauka alaihi salam wajen annabi.
صلى الله عليه قال.
Wajen annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce.
إن ربك يقول.
Hakika ubangijin kai na faɗa.
كنت اتخذت إبراهيم
Idan na riƙe annabi Ibrahim ba ɗari na.
اتخذتك حبيبا.
Hakika na riƙe ka habibu na.
ما خلقت خلقا.
Ban halicci wata halitta ba.
علي منك.
Mafi girma a gare ni kamar kai.
ولقد خلقت الدنيا.
Ban hakika na halicci duniya.
أهلها.
Da ahalin duniya.
لأعرفهم.
Karamataka.
نعم.
Dan na sanar da su girmanka.
ومنزلتك.
Dan sanar da su matsayinka.
عندي.
A wajena.
ولولاك.
Ba dan kai ba.
ما خلقت الدنيا.
Da duniya ma ban halicce ta ba gaba ɗaya. In ce ko kaji. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
وقد ولدت حواء من آدم 40 ولدا.
Hakika Hawwa'u ta haifi ‘ya'ya 40 daga annabi Adam.
في 20 بطنا.
A cikin ciki ƙwaya 20.
ووضعت شيسا.
Amma sai ta haifi annabi Shisu.
وحده.
Shi shi kadai, la sharika lahu. Ba haɗa shi da kowa ba.
نعم، كرامة لسيدنا.
Don girmama manzon Allah, domin a sannan shi wato kowane namiji ana yi masa da mace. To za a haifi wanda hasken annabi zai zauna a cikinsa, ba haɗa shi da mace ɗin ba. Sai shi shi kadai, dan ba ɗan uwan mata ba ne. Ƙila zama ta mata ba ne. Mazajen ma sun yi sun yi sun kasa da shi. Dukkan su sun yi sun yi sai da su da shi. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
فإن نوره انتقل من آدم إلى شيث.
Cewa haskensa ya cirato daga Adamu zuwa Shisu.
وقبل وفاته
Gabanin wafatin annabi Adam sai sanya shi wasiya bisa ɗansa.
جعله وصيا على ولده. ثم أوصى شيث
Sannan shi ɗan nasa annabi Shisu sai yi wasiya a bisa ɗansa da wasiyar da babansa Adamu yi masa da ya kula da wannan hasken.
ولده بوصية آدم ألا يضع هذا النور
Kada ya sanya wannan hasken sai a cikin tsarkaka daga cikin mata.
إلا في المطهرات من النساء. ثم وصى أنوش
Sannan Anushi shine ɗan Shisu, shi ma yi wasiya da wasiyar da babansa Shisu ya yi masa bisa ɗansa ana ce ma Ƙainanu.
بوصية شيث على ولده قينان. ثم أوصى قينان
Shi ma Ƙainanu ɗin jikan Shisu ne, shi ma yi wasiya bisa ɗansa da ake ce wa Mahala'ilu.
على ولده مهلائل. ثم أوصى على ولده
Sannan kuma shi Mahala'ilu shi ma yi wasiya bisa ɗansa da ake ce masa Yarudu.
يرد. ولم تزل هذه الوصية
Kai wannan wasiya ba ta gushe ba, tana gudana, ana kira ta ga wannan tsara zuwa wannan tsara har zuwa Allah ibada wannan haske zuwa Abdul Muttalib da ɗansa Abdullahi.
جارية تنقل من قرن إلى قرن إلى أن أدى الله إلى عبد المطلب وولده وطهر الله
Allah tsarkake wannan nasaba maɗaukakiya daga zubar da ruwan nan na jahiliya kamar yadda ya zo a gare shi sallallahu alaihi wasallama Wasu hadisai wanda suke yaddadu.
من سفاح الجاهلية ما ورد عنه الأحاديث المرضية. قال ابن عباس.
Dan Abbas ya faɗa.
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم:
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Ya ce wani abu bai haife ni ba daga zuwa da ruwan nan na jahiliya.
ما ولدني إلا
Babu abin da ya haife ni sai aure na musulunci.
لم تزل في
علماء الكون تختار لك الأمهات والآباء. يا ربنا وصل على ما مرى بشر من الرسل إلا بشرا كما الأنبياء. يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء. وكذاك العلوم من عالم الغيب ومن عالم الأتباع. يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء. إنما مثل صفاتك للناس كما مثل النجوم الماء. يا ربنا وسلم على هو للخلق رحمة وشفاء.
لم تزل في ضمائر الكون.
Baka gushe ba Sallallahu alaihi wasallam a cikin ɓoyayyun halitta.
تختار لك الأمهات.
Ana ta zaɓin iyaye mata gare ka.
والآباء.
Ana zaɓin iyaye maza gare ka.
فترة.
Wani lokacin fatara bai shuɗe ba.
من الرسل.
Daga cikin manzanni.
إلا بشرت الأنبياء.
Face annabawa sun yi bishara.
قومها.
Da mutanenta.
بك.
Da kai.
اللهم صل
على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق وخاتم لما سبق ناصر الأولى وعلى آله إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
وجعلنا به خدامه.
Allah ka sanya mahadiman annabi.
وأحبابه.
Allah ka sanya masoya annabi na gaskiya.
وأنصاره.
Allah ka sanya masu taimakawa addinin annabi.
وانصرنا به.
Allah ka taimake mu da annabi.
واكفنا جميع النوائب.
Allah ka isa mana da gaba ɗayan musibu.
والآفات.
Da dukkan aibubbuka.
والمعائب.
Da duk wani aibu.
والهموم.
Da baƙan ciki.
برحمتك.
Saboda alfarmar rahamarka.
يا أرحم الراحمين.
Ya mafi jin ƙan masu jin ƙai.
ولما أراد الله خلق آدم.
Lokacin da Allah ya nufi kuma zai halicci annabi Adam.
أبي البشر.
Uban mutane.
وينيله غاية.
Ya ba shi matuƙar girmamawa.
والفخر.
Da alfahari.
خلقه بيده.
Sai halicce shi da hannun ƙudurarsa.
ونفخ فيه.
Ya busa cikinsa.
من روحه.
Daga ruhinsa.
ووضع ذلك الروح.
Ya sanya wannan hasken.
في صلبه.
A cikin tsatsunsa.
وأمر الملائكة.
Ya umarci mala'iku.
بالسجود له.
Da yin sujjada gare shi.
وأسكنه في الجنة.
Ya zauna da shi cikin aljanna.
كانت الملائكة.
Mala'iku sun kasance.
يقفون خلف آدم.
Suna tsayawa a bayan annabi Adam.
صفوفا صفوفا.
Sahu sahu.
ينظرون.
Suna duba.
إلى نور سيدنا.
Zuwa hasken shugaba.
فقال.
Sallallahu alaihi wasallama ya ce.
نعم، فقال آدم.
Annabi Adam ya ce.
يا ربي.
Ya Ubangiji.
ما لهؤلاء يقفون خلفي؟
Me ya faru ga waɗannan jama'a da suke tsayawa a bayana?
صفوفا صفوفا.
Sahu sahu.
فقال الله.
Sai Ubangiji maɗaukaki ya ce.
ينظرون إلى نور سيدنا.
Suna duba da zuwa hasken shugaba.
الذي استخرجه من ظهرك.
Wanda zan fitar da shi daga bayanka.
وهو خاتم النبيين.
Shine cikamakin annabawa.
والمرسلين.
Cikamakin manzanni.
صلوات الله عليه.
Salatun Allah tabbata gare shi.
نعم، أجمعين.
Da baki ɗaya.
فقال آدم.
Adamu ya ce.
يا ربي.
Ya Ubangiji na.
اجعل هذا النور.
Ka sanya wannan haske.
في مقدمي.
A gabana.
حتى تستقبلني.
Har ya zamo mala'ikun suna fuskanta ta.
ولا يستدبروني.
Ba za su gaba ni baya ba.
جعل ذلك النور.
Sai ya sanya wannan haske.
في جبهته.
A goshinsa.
كانت الملائكة.
Sai mala'iku suka zama.
يقفون قبالة
Suna tsayawa a gaban annabi Adam.
صفوفا صفوفا.
Sahu sahu.
يتمتعون بالنظر إلى
Suna jin daɗi da hasken duban hasken manzon Allah.
صلى الله عليه وسلم.
Sallallahu alaihi wasallama.
وهو يشرق.
Yana ƙyalli.
في جبهته.
A cikin goshin shugaba.
كالشمس.
Kamar rana.
والقمر.
Kamar wata.
قال آدم.
Annabi Adam ya ce.
يا ربي.
Ya Ubangiji.
أريد أن يكون لي نصيب.
Ina so in zama ina da wani rabo.
من هذا في مكان أراه.
Daga wannan haske. A cikin bigire da zan rinka ganinsa.
فنقله الله تعالى.
Sai Allah maɗaukakin sarki ya cirato shi.
روحه السبابة.
Ya sanya shi a ɗan yatsansa sababa.
من يده اليمنى.
Daga hannunsa na dama.
كان آدم.
Bal Adamu.
فكان آدم يسبح.
Annabi Adam ya kance yana tasbihi.
فيسبح تعالى ذلك النور.
Haske yana tsarkake Allah.
في أصبعه.
A cikin 'yan yatsunsa.
ولذلك سميت تلك الأصبع.
Don haka aka ambaci wannan ɗan yatsa.
المسبحة.
Musabbaha.
فقال آدم.
Adamu ya ce.
يا ربي.
Ya Ubangiji.
هل بقي من هذا النور شيء؟
Shin wani abu ya wanzu daga wannan haske?
قال تعالى.
Ubangiji maɗauki ya ce.
بقي نور أصحابه.
Hasken sahabbansa ya wanzu.
قال آدم. يا ربي. اجعله في بقية.
Ka sanya shi a cikin ragowar.
فجعل نور أبي بكر. نعم. فاجعله في بقية أصابعي.
Ka sanya shi cikin ragowar 'yan yatsuna.
فجعل نور أبي بكر.
Ya sanya hasken Abubakar.
في الوسطى.
A cikin wusuɗa.
نور عمر.
Hasken Umaru.
في البنصر.
A cikin bunsar.
ونور عثمان.
Hasken Usmanu.
في الخنصر.
A cikin kinsar.
ونور علي.
Hasken Aliyu.
في الإبهام.
A cikin Ibahamu.
اللهم صل على
سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق وعلى آله إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. جهر الفرد، جهر الفرد، الإمام وحده. To, amin. Jauharul Fardu. Za mu shiga bakwai ta biyu daga cikin abin da aka ba annabi ba a ba kowa ba. Amin, dattijo.
قوله تعالى.
Allah maɗaukakin sarki ya ce.
وما أرسلناك إلا كافة للناس.
Wa ma arsalnaka illa kafatan linnasi, shafi na 5 na muka tsako.
Na'am, shafi na 5.
Yawwa.
Aya ta 8.
Wa ma arsalnaka illa kafatan linnas. Wannan babu wanda Allah ya haka duk a cikin annabawa, saboda babu wani annabin da aka aiko wajen gaba ɗayan mutane. Shi ko annabi shi kaɗai Allah ya ce ka gaya musu inni bu'istu ila nasi kafa. A wata ayar fa ita ce ta daidai da wannan ayar, wa ma arsalnaka illa kafatan linnasi, ba mu aiko ka ba sai ga a bisa gaba ɗayan mutane. Da haka malamai ma suka ce wato tun daga zamanin annabi Adam duka duk wani ɗan adam dai mutum ne, ba aljani ba, ka har aljanin, har aljanin gaba ɗaya a ƙarƙashin aiken annabi yake tun daga zamanin annabi Adam, tun da mutane ne. Allah kuma ya ce illa kafatan, sai amsa gaba ɗaya ga mutane, ba a'a iya mutanen zamaninsa ba, wanda ma ba mutanen zamaninsa ba sun samu wannan arzikin. Da wani zai tashi yanzu ya dawo ya zama mutum, cikin aikin annabi yake. Na'am.
بشيرا ونذيرا.
Sannan ya aiko ka, na aiko ka kana mai bishara, kana mai gargaɗi.
قوله تعالى.
Wannan sura cikin suratul Saba'i ne, aya ta 27, aya da 8. Babu annabin da Allah ya ga wannan sai manzon Allah. A nan kun gane shi shi kaɗai ne?
Na'am.
To madalla.
قوله تعالى.
Faɗin sa madaukakin sarki.
يا أيها الناس إني رسول الله إليكم جميعا.
A ji ko?
قل
Ya ayyuhan nasu, ka gaya musu, ya ku mutane, inni rasulullah ilaikum jami'a. Can Allah ne ya faɗa da kansa, nan kuma dan Allah ya faɗa can da kansa, sannan kuma ya ce da annabi gaya musu, wannan magana ta ce kai na gayawa, inna arsalnaka ila nas kafatan. To kai kuma gaya wa sauran mutane gaba ɗaya, don ba su isa ba in gaya musu ba, kai gaya musu, gaya musu ko sun so ko sun ki.
قل يا أيها الناس.
Ka gaya musu, ya ku mutane.
إني رسول الله.
Cewa ni jakada ne zuwa gare ku gaba ɗaya, kowaye ƙarƙashin annabi yake gaba ɗaya.
قوله تعالى.
Faɗin sarrakin sarki.
النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم.
Annabi aula bil mu'minina min anfusihim.
وأزواجه.
Wa azwajuhum ummahatul mu'minin.
Ai
wannan suratul Ahzab kenan. Wannan aya babu wanda ya sami ta dukkan annabawa, babu yadda za a yi, hatta baba tamu a Hawwa'u, matar Adamu din, ba ta zama uwar kowa ba, amma da aka duba babu mace ta umumi, amma matan annabi an ce iyayen kowa ne. Ko kai ne Musa, to fa Aisha uwarka ce, Khadija uwarka ce, dole ko ka so ko ka ki. Ba dai sunanka mumini ba, to dai mumini sunanka, to matan annabi iyayenka ne. Annabi kaɗai, yau matan annabi ma Sun zamo iyayenmu saboda girman annabi. Ya kuma annabi sai idan ba annabin ba, wani annabi ne kaji an ce matan sa zama babaka? Wasu annabawan ma matan nasu wuta suka shiga. Wahila daga cikin matan annabi Adam, annabi Nuhu, akwai da take yar wuta ce. Matan annabi Nuhu akwai ɗaya daga cikin yar wuta ce, wahila. Kaga matan annabi Lutu, kowa ya je karanta ya ji, kamar duk sunan da aka yi maganar halakar da garin annabi Lutu, zaka ji an ce sai dai matarsa. Matarsa ba duka ba, yana da watan da yawa, amma matarsa Wa'ila sunanta, to tana daga ciki wadda ta zama halakakkiya. Amma matan annabi na, annabinmu, annabin kowa da kowa, to matansa iyayen kowa ne. Kuma Qur'ani ne ya faɗa, ba yadda za ka yi. Wani sa'uhu ummahatul mu'minina. Dan haka aka tabbatar duk wanda ya zagi matansa, kisa ne hau kansa kuma in fa da shari'a. Eh, inda shari'a, ba kai za ka je ka kashe shi ba. A'a, shari'a ce za ta yi. Yanzu shari'a ta musulunci ake, amma kai ba ruwanka da ka ji ya taɓa matan annabi, tashi ka bar wajen. Cike nan, dan ba a aiko ka kai ka zo ka shari'a ba. Ko alƙali ne kai, sai an kama shari'ar za ka yi. Ba a daka ɗau hukunci da hannunka ba.